ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna masu godiya ga Allah ta'ala wanda a cikin baiwarsa da kuma ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama na amsa wannan gayyata domin tunatar da junanmu sha'anin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka ga yanayin tawwa kamar an ɗan samu jinkiri, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zamanto alkhairi gare mu duniya da lahira. Muna cikin wannan masallaci, Masjid Shafi'i rahimahullah, wanda muke gabatar da wannan nasiha tamu a daidai wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i, a kuma wannan rana ta Alhamis, wanda yau ina kyautar tsammanin muna 24 ga watan Rabi'ul Akhir na shekara ta 1447 hijiran manzan tsira alaihi salatu wassalam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 16 ga watan Oktobar na shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan tarihin ya inganta a haka. Yayan uwa musulmi, insha Allah cikin wannan takaitaccen lokaci namu za mu tattauna ne akan wani abu mai mahimmanci, ko ma in ce mahi mahimmancin al'amurra ga baki ɗaya, domin shi wannan abu da muke so mu tattauna a kansa ba wani janibi daga cikin jawanib na ibada face cewa idan aka rasa shi to asara ake yi. Idan aka rasa shi, kowane irin nau'i ne na ibada, tun daga ibada ta gangar jiki ka taho ibada ta kuɗi, ibada ta ƙoƙari, ko ma wace irin ibada ce, idan aka rasa wannan al'amarin a ciki to mutum asara yake yi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu da wannan abu da muke so mu yi bayani a kansa. Wannan kuma ba komai ba ne, shine al-ikhlas. Ikhlasi ya ‘yan uwa abu ne mai wahala, yana daga cikin abubuwa masu wahala, sannan kuma abu ne wanda duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da shi to ya rabauta. Kalmar ikhlas, al-ikhlas, ma'ana kalma ce ta larabci. Kalma ce ta larabci. In aka ce ikhlasi, kasanto Hausa tana da alaƙa da larabci ko da Hausan dai sai ka ji ana cewa ikhlasi. Amma me ake nufi da ikhlas? Menene ikhlasi?
An tambayi wani daga cikin manya-manyan malamai, aka tambaye shi game da sha'anin ikhlasi, sai yake cewa to shi ikhlas ba komi ba ne, shine bawa ya zamanto ayyukansa da zai aiwatar, ibadarsa, tun daga maganganunsa, in ibada ce ta magana, in ibada ce ta aiki, ya zamanto zahirinta da baɗini mutum yana yi ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, shine ikhlas. In ibada ce ta halshe, karatun Alƙur'ani, zikiri da sauransu. A ibada ce ta gangar jiki, ka ɗauka sallah, jihadi, wane ne, ya zamanto duka duk abin da za ka yi ya zamanto kana yi ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Domin akwai haɗari ya ‘yan uwa, idan mutum ya zamanto aikin da ake yin su don neman yarda Allah ta'ala, sai mutum ya zamanto shi ya juya shi, yana sarrafa shi ko yana yin shi ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to wannan mutum ya yi asara. Domin duk abin da zai zamanto aiki ne na Allah, aiki ne da ake dan neman yarda Allah, to ba a yin shi kuma don kowa sai wa? Sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum ka tsarkake niyyarka in dai aiki ne na Allah, amma in ba aiki ba ne na Allah, aiki ne na neman kuɗi, wane ne can kai ka sani. Amma duk aikin da ana yin shi ne don a sami yarda Allah, to yana daga ikhlasi shine zamanto ka tsarkake niyyarka. In an ce niyya, shine manufarka, abin da kake nihi, maksar naka ya zamanto kana yi ne don Allah Tabaraka wa ta'ala, kana nihin Allah Maɗaukaki ne da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mu ga baki ɗayan bayi, kamar yadda ya zo cikin Suratul Bayyina, Allah Maɗaukaki cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa ma umiru, ai su bayi ba umurce su ba, illa liya'budullaha, sai dai su bauta ma Allah. Wannan shine makasudin ma halittar mu bayi ga baki ɗayan mu, mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bauta shi kadai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce mukhlisina lahuddin, muna masu tsarkake addinin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da zaka zo ka ɗauki wani aiki daga cikin ayyuka na Allah, ayyukan da ake neman yarda Allah, ciyarwa ce da dukiya, a karantarwa ce, a wani aiki ne daga cikin addini, to labudda ya zamanto abin da ke gabanka shine ikhlasi, yi dan Allah ta'ala. Kada ka damu da cewa dole sai an yabe ni kan wannan aikin. Kada ka damu cewa a'a, ya zamanto Allah ne manufarka kawai, Allah kake nihi, ma'ana ka tsarkake wannan aikin naka, wannan ibadar taka ga Allah subhanahu wa ta'ala. In aka ce ibada, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ya yi bayani akan ibada, menene ibada? Yake cewa al'ibadatu kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min ƙaulin au amalin, na magana ko na aiki. Kenan duk abin da za a ce wannan abin ibada ne, to bawa ka sani kuma ba a yin shiga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, kenan a nan ya ‘yan uwa musulmi mu sani, duk abin da za ni a rayuwa, in dai da sunan ibada zan yi shi, in dai da sunan neman yarda Allah ta'ala, koko da sunan cewa wannan abin ibada ne, to bai kamata ba in yi shiga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addinin, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ce hunafa'a, suna karkace ma dukkan wata hanya, ko ka ce suna masu barin dukkan wata hanya ta shirka, dukkan wata hanya haɗa Allah da wani, to sun bar wannan hanya, ba su akanta. Da haka ya ku ‘yan uwa musulmi, Babban al'amari shine al-ikhlas ɗin nan. Kada mu yi wasa da ikhlasi a kowane janibi. Idan neman ilimi nake yi, to zamanto nasa ikhlasi a ciki. Domin wannan yana daga cikin ginshiki na farko da Allah subhanahu ta'ala ke sa bawa ya sami ilimin, ko kuma ka sami ilimin ya zamanto ilimi ne na gari. Idan mutum ya zamanto babu ikhlasi game da neman iliminsa, babu ikhlasi game da dukkan kowane irin al'amari nasa na ibada, to wannan mutumin ba zai rabauta ba a ranar alkiyama. Za a yi zuwa ranar alkiyama ga ayyuka ɗigi-ɗigi, amma a waye gari Allah subhanahu wata'ala ce wannan ayyukan ba don ni kai su ba, ka je ka nemi ladar wurin waɗanda ka yi don su. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mutum zai zo ranar alkiyama da ayyuka ga su, yayi ƙoƙari, yayi kaza, yayi kaza, amma lokacin da yake aikin a nan gidan duniya ba dan Allah kawai yake yi ba, yana yi don yaban mutane, yana yi don wata manufa. To irin sani sai Allah subhanahu wa ta'ala ce mai ana agna shuraka'i an shirk, ni na wadata daga mi? Daga shirka. Ma'ana na wadata daga haɗa ni da wasu. Dama shirka da ake cewa ai shine haɗin gwiwa. Allah ce ni na wadata daga wannan, ni mawadaci ne, ana agna shuraka'i an shirk, ni mawadaci ne mahi wadata da a gama ni da wani a ce kayi aiki kaza na ibada kaza kayi mu je mu raba da ni da wani. A'a, kana son ni in baka lada kuma kana son yaban wani, ko kana son in baka lada kuma kayi dan neman wani matsami'in matsami'in duniya. To sai Allah ta'ala ce ma a'a, ranar da bawa yake cikin hali mafi buƙatuwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ma ana agna shuraka an shirk, ni ne mahi wadata daga ayi aiki a gama ni da wani cikin aikin. Ka yi aiki kana son lada Allah, kuma kana son yaban mutane, kana son wani abu na duniya, kana to sai Allah ce ma yau ni na wadatu, je ka nemi waɗancan waɗanda ka haɗa ni da su, ni na bar masu. Ran nan kuma ina za ka ganin su? Su ma ta kansa suke yi. To kaga sai wannan yake nuna ma mahimmancin ikhlasi ya ƴan uwa. Duk yanda za a kaɗa a raya, to ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka yi in dai da sunan ibada ne, to zamanto Allah ne gabanka kawai. Manuwarka neman yarda Allah, manuwarka Allah ya yarda da kai, Allah ya karɓa. Baya hana cewa wani abu na duniya ya ƴan uwa musulmi ya zo, ko ba ku gane ba, amma ya zamanto ginshiki na farko Allah ne manufarka, Allah kake so yarda da kai, Allah da kake yin in sadaka ce kake yi kana so ne Allah ya karɓa ya baka lada, ba wai kana yi ba ne dan mi da a ce kai wani akwai sadaka. In kau haka ne to ranar alkiyama Allah maɗaukaki zai watso maka ayyukanka. Ya ƴan uwa musulmi, ya tabbata Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani game da bayi waɗanda suka yi aiki ba don Allah ba, waɗanda suka yi aiki don neman wani yarda, don neman wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala sai yake bayani game da ayyukansu, ba wai ayyukan ba su yi ba. Ga ayyukan, amma Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ina ga da kuna iya bari tunda ba abin nan sosai na iya bata sautin in. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce wa qadimna ila ma amilu min amali. Ai duk mutumin da ya aiki ba dan Allah ba, ma'ana babu ikhlasi, to su ne Allah ta'ala yake bayanin wa qadimna ila ma amilu min amalin. Ai mun gabata zuwa abin da suka aikata na kowane irin aiki. Faj'alnahu haba'an mansura. Mun sashi ƙura abin sheƙewa. Ranar alƙiyama Kana ga kai ka zo ka samu lada, ina babu komi. Misali na mutumin da yake yin aiki ba dan Allah ba, mutumin da babu ikhlasi tare da shi, to misalinsa kamar kai ne a ce kana da buhun toka. Mun san toka ko? Sai iska, lokacin iska ya taso, ana iska mai ƙarfi, sai ka ɗauko wannan tokar taka kana sheƙawa. Ana fahimta? Ko buhu 10 ce za ka sheƙe ta ba tare da ƙarshe ka samu wani abu ba. A ƙarshe za ka yi waya, ina wannan tokar taka? Ina take? Ta tafi. To wannan shine misalin aiki da aka yi ba don Allah ba, ko misalin duk mai yin aikin da ba don Allah ba. To ranar alkiyama aikansa za a sheƙe su kamar ƙura abin sheƙewa, baya da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka babban al'amari ya ‘yan uwa a kowane janibi min jawanib, mutum ya zamanto ikhlasi shine gaba, shine babban abin da ka sa gaba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'la, wanda wannan aya malaman tafsiri sun ce ta sabka ne ga Abubakar As-Siddiq. Abubakar As-Siddiq, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi arziki. To sannan kuma yakan yi amfani da arzikin nasa wurin ciyarwa domin neman yarda Allah, ba don aibe shi ba, ba don a faɗi yana yi ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake mai hikaitowa cewa wa mali ahadin min ni'imatin, menene? Ai ba wani ɗaya, ba wani mutum da za mu baiwa, saboda Abubakar mutum ne mai baiwa, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai ƙoƙarin duk inda za a sa dukiya addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka, to ba a barin Abubakar As-Siddiq. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake mai hikaitowa game da aikinsa, ai wa mali ahadin indahu min ni'imatin tujza illa ibtiga'a waje rabbil a'la. Ba wani ɗaya da za su ɗauki in wuri ne na a ɗauki dukiya su bada. A wannan ayi in ya zamanto shi Abubakar da ake magana saboda yanda yake ɗaukar dukiya sai yana badawa. Na ce ba wani ɗaya da muka yi ma wani ni'ima wanda muke neman sakamako. Ma'ana duk abin da za ka yi na Allah, neman yarda Allah, to in sadaka ce za ka yi, ka bada, in kyauta ce za ka yi, ka bada. Ko ba a gane ba, wanda so da yawa wata suna ga ita sadaka ita ce ake yi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kyauta ma ana yin ta don neman yarda Allah. Ko ba gane ba, akwai lokacin da za ka ɗauki kyauta ka ba wani mutum, ba komi kake nema wurin shi ba, ko ba haka ba? Akwai sadaka wanda kai tsaye ita kana yin ta dama ga mabukatanta waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyana su ake ba. Idan ka ɗauki ita kuma kyauta, kyauta kana ɗaukar ta ka bada ko da mutum mawadaci ne. To duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yake mai hikaito mana magana Abubakar As-Siddiq, duka wannan ba mu yi ba dan neman sakamako, sai dan mi? Illabtiga'a wajhi rabbihil a'la, sai dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu ɗauka muka bada ba dan ka yabe mu, ba mu ɗauka muka baka ba dan mi? Dan neman ka maido mu abin da muka bada. Ba kyauta ba ce wadda take tare da neman mi? Neman ƙari, ko kuma take neman kai ma kamar biki ko yanda ka bada kai ma a baka. A'a, ba dan wannan bane muke yi. Duk da cewa wa'in kyauta na mutum ya bada kyauta amma yana nihin a maido mashi abin da ya bada, ba laifi bane shi ma. Ana fahimta? Ba laifi bane, kyauta ce. Kamar tsarin bikin mata ko ma hada mazan wasu, ki ɗauka ki bada, a'a dan ke ma ranar da irin wannan ya same ki ke ma a tattaro a baki, wannan ba laifi bane. An gane? Na'am. Amma abin da kake yi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to ba a yi kuma don neman yarda kowa sai Allah. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani nan, Ai ba mu yi ba muna neman yardar wani, muna neman sakamakon wani, saiwa illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Mun yi ne dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ma'abucin siffantuwa da huska. Ma'ana mun ba da wannan ne dan Allah ya yarda da mu. Ma'ana kenan dan Allah muka ba da. Haka kai ma bawan Allah, haka nan ke ma baiwa Allah, duk lokacin da za ka ɗauki abu ka ba da, kana nihin neman lada wurin Allah, to i ƙoƙari ka kaɗe zuciyarka, i ƙoƙari ka ga ka nisantar da zuciyarka daga cewa dan a yabe ka ne ka ba da, a'a, ka ba da dan Allah, ko za a yabe ka ko ba za a yabe ka ba. Domin idan ya zamanto manuwarka dan a yabe ka ne, idan ka ba da ba a yaba ba, sai ka ga mutum kuma ya yi mi gobe sai ya ƙi badawa, ko ba haka ba? Kamar yadda Bahaushe yake cewa yaba kyauta wai tukuici. To in ka ba da ba baka tukuici ba, ba a yaba ba, haka ake cewa ko? In wai ji wani na kai mishi abu, a'a, in dan Allah kai ba ruwanka, ko ba haka ba? Amma lokacin da ka ɗauki kyauta ka ba da wadda dama neman yarda kake yi, neman a soka kake yi, kamar irin kyautar samari ga 'yan mata, ai ba dan Allah ba ne ke ba da, ko yana badawa ne dan ta yarda da shi, dan ta ce kai wani akwai kyauta, ko ba haka ba? Ba laihi ba ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa tahadu tahabu, ku yi kyauta sai ku samu kamnatuwa. To wannan ba shi ake magana ba, a'a, inda Allah ta'ala ne ya ce a ba da, sai ka ɗauka ka ba da, to in za ka yi, ka yi dama don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ko a yabe ka ko ka a yabe ka, kai dai in ka sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to an gama, dama don shi kai. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mai hikaito mu dukka dai ayyuka ne ya ‘yan uwa na ibada. Can bayan an ɗauko magana badawa, to nan a cikin suratul insan sai yake bayanin kuma ciyarwa. Ciyarwa shi ma yana daga cikin ayyuka na ibada, ayyukan da ake neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da su, musamman a lokacin da bayan Allah suke da buƙatuwa zuwa abin. Ka ɗauki la'alla abinci ne kai, la'alla ko kuma abin sarrafa abincin ko abin da ya kama da wannan, sai ka ɗauka ka ba wani bawan Allah, sai ka ɗauka ka ba bayan Allah. To ya zamanto a wannan da kake badawa dama kana badawa ne don Allah ta'ala. Kaga shi ma a nan sai ka hidda kyautan mi, kyautar 'yan siyasa. Ko shi dama da ya baka, a'a, ba don Allah ya baka ba, ya baka ne don mi, don ka zaɓe shi, don ka yarda da shi, ko ba haka ba? Amma nan magana ne na Allah, innama nut'imukum liwajhillahi, ai abin da kawai yake muna ciyar da ku ne dan neman yarda Allah, muna ciyar da ku ne don huska Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu nihin ku sakan kamun ba na baka ba ne dan ka maido mani, ba na baka ba ne dan ka gode mani. Duk lokacin da ka ba da abu dan Allah, idan an gode ma ni'imma, in ma ba a gode ma ba, kai dai dan Allah ka ba da, ko ba haka ba? Amma za ka ɗauki abu ka ba da dan Allah, to ka shedinka daga ce wai wane nan na aika mashi buhun shinkafa, wai ko ya kira ni, ina ruwanka da ya kira ka? Ba Allah ka ba, dan Allah ka ba da, nemi yarda Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin tuba-tubai ko yana daga cikin tarkon shedan wallahi. Zaka ga mutum in abu ne na dukiya ya kashe dukiya ya yi menene yaban da za a ma, menene za a cewa? Wai wani ko kira na bai yi ba, kenan bai gode ba. Kai ya gode, kai ba dan Allah kai ba, tunda yana daga cikin bayin Allah da ya ce a ba ka ɗauka ka bashi, yanzu ya rage nashi. Ko idan ya gode, to wannan dankan shi, in bai gode ba, kai kan wannan abin yayi tasiri cikin zuciyarka, kaji kana jin damuwa, ko ba haka ba? A shi dama ai shi kan shi da aka bashi, Allah Maɗaukaki da manzo sallallahu alaihi wasallam sun karantar da cewa duk mutumin da ya kyautata ma, kai ma ka kyautata mai. Hal jaza'ul ihsan?
Illa al-ihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u. Mutum ne ya maka abin kirki, to baka da abin da zaka sakan ka mishi, to sai ka mai addu'a, ka ce Allah saka da alkhairi. Ko ba gane ba? To sai bai yi ba, wannan zai sa gobe ka tashi ka bashi, ka ki bashi? Ka ɗauka ka bashi, ai Allah kai dan shi. To kuma ba kada buƙata na wani ya gode maka ko kuma ya saka ma ko ya maido maka da abin da in dai dama dan Allah ka ba da. Na hidda maka mutunan da irin kyauta wanda ake yi dan neman a ƙara ma ko a baka daidai abin da ka ba da. Irin abin da ke kasantuwa tsakaninmu da mutanen karkara ko? Mutum yana da dangi karkara, kana da wani ɗan uwa, irin wannan lokacin na kaka yayi, sai ɗan sussuko hatsin shi, misali ya sussuko ko tiya 10 ya kawo maka, la'alla ya ɗan gamo maka da wake, ko irin wannan ya ɗan ɗarmike kajin shi guda uku ya kawo maka. To kai ka sani ko da ya kama shi ma mabukaci ne, ko ba ka ba? Yana buƙatuwar ka maida mashi abin da ya kawo ma, ko ka bashi sama da abin da ya kawo ma, ko ba ka ba? Ya sussuko hatsinsa tiya 10 ya kawo ma, yanzu ya tashi tahiya, yana da kyau kai kuma sai ka diba cikin tufahinka, sai ka diba wasu kwamfule masu kyau ko biyu ko abin da ya kama da wannan, ko ba haka ba? A wanke a goge, in masu buƙata a musu gwam ne a musu gwam, ko ba haka ba? Sannan kuma sai ka ɗauko ta jika 5 ka gama, ka ce to wannan ga wannan wani a abin nan. To amma sai ya tashi tahiya, to Alhaji ko kuma alaga ta malam gobe gida za ni komawa, sai ka mai shiru, ka ce mai to Allah kiyaye hanya. Shari'a ta ce ba lai, ya ce to Alhaji hatsin nan komai domin shi yake. Dama ai ba dan Allah ya kama ba, ko kun fahimta? Ya kawo ne dan neman mi ka kyautata mashi, ko ba haka ba? Kamar kuma in ka ɗauka irin mu ma nan daga birni, ai da ana yi da yake yanzu mutanen ƙauyen sun yi wayo, ko in ce sun lalace za a cewa ko, domin ba wayo ba ne ƙin yin alkhairi, ba wayo ba ne, lalacewa ce. Ko sai zamanto yanzu su ma banda kuka kuka ko ke abubuwa ko an samu, sai zamanto yanzu mutanen karkara ba duka ba ne kake gane samun su ko ka rasa gane samun su. Kowane lokaci kuka. Irin abin da mu 'yan birni ke yi, kaka ta yi sai ɗan kulle gishirin shi da sabuni da wasu tufahi ya tai ya tunkari dangi na ƙauye, ko ba haka ba? Ya je ɗan babbasu. Kaga ai da kyauta ce na kamar yadda ake kyauta da neman mi ake cewa, duk da ke wancan ana yin shi ne ɓangaren neman arme ko? To yana da buƙatuwar kai ma ka kyautata mashi. To amma abin da ake yi dan Allah, kayi niyya ne ka kyautata ma bawan Allah, to ba ruwanka da ya gode maka. Ana fahimta? Ba ruwanka da ka ce kuma kana neman sakamako ne. A'a, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu nihin sakamako, ba mu nihin godiya. Ko ba haka ba? Wannan duka ya ƴan uwa yana nuna mana yi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Shura, Allah maɗaukaki cewa man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi. Ma'ana duk wanda zai yi aiki na ibada, aiki ne na Allah, ya zamanto lahira yake nihi da shi. Ma'ana yake nihin lahira. Me ake nihi da lahira? Yuridul akhira, yana nihin sakamakon lahira, yana nihin ya samu tsira. Ba wai ana nihin mujarradin yinin alkiyama ɗin ba. A me ake nihi? Ya samu lada. Ko wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'aiha, wanda yake nihin lahira, ai yake nihin sakamakon lahira, sai yayi aiki dan mi? Dan lahira din. To Allah subhanahu wataala ce duk mutumin da ya zamanto yayi aiki dan Allah, shine abin da wannan aya take nihi. Man kana yuridu harsal akhirati, duk mutumin da yake nihi sakamakon lahira, nazid lahu fi harthi, to sai mu ƙara masa a cikin ayyukansa. Wannan aya na fassara ta faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cewa man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Ma'ana duk mutumin da ya aiki dan neman lahira dan Allah, to Allah maɗaukaki in ya tashi maida mai ya tashi, to zai linka mashi abin da yi. Ana fahimta? Amma ho sabanin haka nan kuma wanda kawai yayi aiki na Allah, ku fahimta jama'a, muna cewa aiki na Allah ma'ana aikin da aka yi dan Allah, dan neman yarda Allah. Duk mutumin da ya tashi irin wannan aikin na neman lahira, to sai Allah ce man kana yuridu harsa duniya, wanda kaushi da ya aikinsa duniya dama yake nema, nuti minha, to Allah ce za mu ba shi duniya, ma'ana za mu biya shi da mi duniya. Shi ma ba dole ba ne kuma ya samu abin da yake so. Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna in dan Allah kai to Allah zai karɓa. Idan kuma kayi ne dan duniya, dan ka samu wani abu na duniya, nan jama'a ba mu ebe wani aiki musamman ga baki ɗayan ayyukan ibada muka tattara. In kai ɗalibin ilimi ne, ya zamanto neman iliminka dan Allah ne. A'a, malami ne kai, ya zamanto karantarwarka dan Allah ne. In kai mai dukiya ne, ya zamanto taimakawar da kake da dukiyarka dan Allah ne. A'a, ɗan agaji ne kai, ya zamanto abin da kake dan Allah ne. Kowane irin aiki ne ya zamanto dan Allah kake yi, domin ita ibada ko rayuwa ta mutum musulmi ga baki ɗayanta ibada ce. Ba ka da wani abu na daban. Ga baki ɗayan rayuwar mutum musulmi ibada ce dukkanta. Kenan komi za kai zamanto dan Allah ne kake yi. Ana fahimta? Komi za kai ya zamanto manuwarka neman yarda Allah, manuwarka neman Allah ta'ala yarda da kai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuridu harsa duniya, wanda kau yayi aiki yana nihin duniya, sakamakon duniya yake nema, Allah ce nu'ti minha, za mu bashi daga duniya. Kenan shi ma duniya ba duka za a bashi ba. Tana yiwuwa mutum ya yi aikin don neman duniya kuma ya rasa, ko nawa aka yi. Amma shi yasa in kai dan Allah ta'ala mutum ba zai taɓi ba, ba zai yi asara ba. Ko ka samu abin na duniya ko baka samu ba, kai dai dama manufarka Allah. To kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya baka sakamakon, kuma shi Allah shine mai ba da, shi ke ba da lahire, shi ke ba da ma'ana sakamakon da duniyan ma, da duniya da lahira duka na Allah ne, shi ke ba da su. To in ka tashi ka nufaci Allah da ayyukanka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa maka, ya sakan kama wanda ya aiki dan duniya. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, to baya da sakamako a ranar lahira. Da haka ya ƴan uwa musulmi, ikhlasin niyya shi ke sa bawa ya rabauta duniya da lahira. Kun ga idan muka ɗauki hadisin sani cikin arba'unan nawawiya, hadisin Jibril da kuma hadisin innamal a'malu binniyat, me yake nuna mun? Sama wannan hadisin na Umar dan Khattab, innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ya ƴan uwa sukan tabbata ne da niyyar da aka yi su. Ma'ana Allah Maɗaukaki yana kallon niyyarka lokacin da kake aiki kaza, akwai ikhlasi ciki? I, akwai ikhlasi. To sai Allah ta'ala ya karɓa ya baka lada. Lokacin da kai aiki babu ikhlasi a ciki, to shikenan sai a bar mu mutum aikinsa. Shine ai wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum zaka samu da abin da ya niyya, manufarsa. Yanzu nan muna iya tattaruwa so da yawa, nawa zaka gani, misali ka ɗauka kun je makaranta, kun taru a wannan makarantai, a cikin ajin nan ƙaramci ku mutum 60 ko 70, to kuma kowa niyyar shi daban.
Kowa manuwashi daban. To aikin yana samun karɓuwa a wurin Allah Maɗaukaki gwalgwadon niyyarka, ai gwalgwadon abin da ka nuhata, gwalgwadon abin da za ka samu. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi sai ke cewa wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Kowane mutum da abin da ya niyya. Ga aiki guda ɗaya ne, iri guda ne, amma sai ka ga niyoyin mutane sun bambanta. Ai a cikin wannan hadisin shine ake ce ma hadisin Muhajir Ummu Qais. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya zamanto yayi hijira dan Allah, dan neman yarda Allah, dan Allah yayi, ba wata manufa gare shi ba, to fa hijratuhu ila Allah, hijirar shi ta tabbata yayi ta ne zuwa ga Allah da manzon Allah. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya, wanda kawai zamanto yayi hijiran ne dan duniya, ma'ana dan wani abu na duniya, yusibuha, da yake so ya samu, ba dan Allah ya ba. An zo sallah ce, shi ba dan Allah ya ba. Azumi ne, ba dan Allah ya ba. Sadaka ce, ba dan Allah ya ba. Dukkan wani aiki na ibada, a shi ba dan Allah ya ba, yayi ne dan ya samu wani abu na duniya. To yanzu kowane irin aiki ne idan ba Allah ba ne ka nuhata da shi, abin da ka nuhata da shi, to zuwa can ne niyyarka take. Shi ne ake kawo kissa wannan mutum da ake cewa Muhajir Ummu Qais. Aka ce wata mata ce yake so, to kuma sai zamanto lokacin an shar'anta yin hijira, ko an hirci, to mutane na ta hijira, mutane na ta hijira, shi ma sai hijira din. Shi menene garadin shi? Menene niyyar shi? Wanda a wancan lokacin ita hijira ɗin sharaɗi ne ma na cikin musuluncin mutum. Mutane na ta hijira, na ta hijira, to shi ma sai ya yi, amma mi shi ya yi ne don wata mata. Ai yayi ne liduniya yusiba au imra'atun, ko yayi ne dan wata mata ya tazawwajuha, kamar yadda zo a wata ruwaya, ko kuma yankihuha, wata mata ce yake so ya arma, to kuma ba yanda za a yi ya arme ta sai yayi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Ku diba tazarar tahiyar da ke da kwai, ku diba irin abin da ke da kwai na samun mi yanke ma iyalinka da yanke ma jama'arka da barin ƙasarka da wane ne. To wasu na yi don Allah, shi ga manhoshi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kenan duk wanda yi dan duniya, aw imra'atun yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi. Nan ma'ana menene fa hijratuhu? Ai fa ajru hijratuhu, la da hijirarsa. To can abin da yi dan shi, in ya samu to, in bai samu ba ya taɓi, ya yi asara. Haka ya ‘yan uwa, yana daga cikin mahimmanci da ke nuna mana komi za mu yi ikhlasi, mu tsarkake Allah ta'ala. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa akwai waɗansu mutane guda uku da za a zo da su hilin alkiyama, wanda kowane aikinsa aiki ne mai wahala, kowane aiki ne wanda yana da mushakka, amma sai zamanto sun yi waɗannan ayyukan ba dan Allah ba. To za a zo da su ranar alkiyama. Na farko suka ce za a zo da mutum mai ilimi, sahibul ilmi, malami, sai dai kash bai nemi iliminsa don Allah ba, kuma iliminsa ba don Allah ba ne manufarsa. Ya shiga cikin irin bayanan da malamai ke yi, ko hadisin da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya nemi ilimi ne kawai don ya dinga jayayya da malamai, don shi ma a ce mai shi ma ai malami ne. Shi manufar shi kenan. Allah ka tsare mu daga irin wannan sifa. To za a zo da shi a ranar alkiyama, tambayi shi, Yaya? Ya ce to ya Allah, ai na nemi ilimin nan kuma na yi ai na. Allah subhanahu ta'ala ce ƙarya kake. Subhanallah. A ranar alkiyama, ranar da bawa yake da buƙatuwa, mahi tsananin buƙatuwa na Allah ta'ala ya karɓa ayyukan shi, mahi tsananin buƙatuwa da bawa yake so ya samu ranar alkiyama. Ranar alkiyama babu wani aikin da za ka renawa jama'a, ko mun kankanta shi neman shi kake yi. To shi ga tilin ayyuka, ya ce mai a'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazabta, ƙarya kake yi. A ka nemi ilimi ne dan a dinga ce maka liqalu laka aliman, dan a dinga cewa kai malam wane, malam wane, shi manho shi kenan. Bai yi ba dan Allah, bare ya samu daraja da ɗaukaka da yarda da Allah ta'ala ke ba mu abuta ilimi, shi ba dan wannan ba ne yi. Da haka Allah ta'ala ka taimake mu da tsarkake niyoyinmu. To shikenan sai a ja shi a yi wuta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan za a zo da ma'abutin dukiya, a tambaye shi, ya ce ya Allah, ai ba wani hanya da kake so da kai umarni a ciyar a ba da dukiya face sai da na ba da. Na ba da ya Allah. To Allah shine masanin gaibi, alimul gaibi ne wa shahadati. In kai aiki ai zuciya ce, domin ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai wa? Sai Allah ta'ala. To wannan bawa shi ma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mai kazabta, ƙarya kake. Subhanallah, subhanallah. Shi mai a kayi ne dan mi? Dan a ce maka mai kyauta, dan a ce maka jawad, ba kayi ne dan Allah ba. To kuma wa zai iya ceton shi? Wannan kuma jama'a ku saurara, ba kuma wannan kiyana baka ce to da bari in bar ciyarwa din. A'a, abin da dai ake so da kai ikhlasi, kai dan Allah. Kuma wannan kada kai ma ɗalibin ilimi ya sa maka sanyin gwiwa ka ce to in dai haka ne to bari ha ilimin in bar nema. A'a, ka nema dan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka aikata abin da Allah ta'ala yake so da wannan ilimin. To yanzu shi ma wannan gashi an zo da shi, Allah ce ka zabta, ƙarya kake yi, ka ciyar da dukiyarka ne don a ce maka mai kyauta, kuma an faɗa. Subhanallah, wannan shine bakin rabon shi. Sai a zo da mai jihadi. Ku diba jihadi jama'a, ku diba wahala da tashin hankali da ke da kwai cikin jihadi. Musamman in ka ɗauka jihadi na wancan zamanin, ko ba yaƙi irin yanzu ba na matsorata, wanda za ka haye kawai kana can cikin jirgi kana yi ma mutane, wancan ba haka ba ne. Yaƙi ne za a zo gaba da gaba, kana ganin mutum ya zare takobi tana walƙiya kuma yayo kanka. Ba wanda za ka laɓe ba can ka laɓe daga wani gida kana tullo makamai irin na yanzu ko? A wancan a'a, ƙiri da ƙiri ne ake yi. Kana ganin mutum ya zarike mashin shi kuma ya nuho ka. Jama'a, kana ganin mutum ya ɗano kibiyarsa kai yake nihi. To za a zo da mai jihadi, tambaye shi ya ce ya Allah subhanahu wa ta'ala, ai na yi jihadin nan saboda kai, saboda hanyarka, na yi litakuna kalimatullahi al'uliya. Allah subhanahu wa ta'ala ce ƙarya kake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce a'a, kai kayi ne dan dai a ce maka mi, a ce maka jarumi. Da haka shi ma sai a yi umarni da shi a ja shi a kai shi gidan wuta. Menene ja musu wannan? Wani haɗari ne ya kai su ga wannan? Rishin yi dan Allah Tabaraka wa ta'ala shine abin da ake ce mai ikhlas, yi dan Allah. Ya ƴan uwa, ikhlasi Yi dan Allah shi ke sa Allah ya da bawa. Kuma duk abin da kake nihi na duniya kuma sai Allah ta'ala ya baka. Duk abin da za ka yi idan Allah ne ka sa gaba, to Allah Maɗaukaki shi zai yarda da kai. Idan Allah yarda da kai, to kuma shi ne zai sa yardarka a cikin zukatan bayi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu, idan bawa ya aikata aiki nagari, idan bawa yana ta ayyuka, yana ta ayyuka, ya zamanto yardadde a wurin Allah, ya yi aikin da Allah zai karɓa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kuwa sama a wurin mala'iku. Wata ruwa ta nuna mala'ika Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran shi, ya ce, ya Jibril, ya kai Jibrilu, inni uhibbu fulanan, ni ina son wane, fa uhibbahu, kai ma ka so shi. Dole ya so shi. Sannan Allah Maɗaukaki ya umarci mala'ika Jibril yayye kuwa a cikin duniyar mala'iku ko a cikin jama'a ta mala'iku, lalle Allah yana son wane, kuma ku so shi. Sai su so shi. Daga nan sai Allah subhanahu ta'ala ya jeho ƙamnakka a cikin zukatan mutane a nan gidan duniya. Amma in ya zamanto kai ba Allahn kake neman yardarsa ba, kana yi ne don neman yardar su mutanen, su kake so kai tsaye su yarda da kai. Ko da ka abin kenan zai zamanto ya saba ma Allah, ba kana yi ba ne don neman yarda Allah, sai don neman yardar mutane, to Allah ta'ala sai ya sa mutanen su ƙika. Ba don wannan kake ba, sai Allah sa su ƙika. Shi Allah zai ƙika tukun, saboda kama Allah kishiya. Madadin ka yi dan shi, yanzu kana yi dan waɗansu bayi nashi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyamaci bawa, kuma Allah ya sanar da mala'ika Jibrilu cewa ya Jibrilu, ni ina ƙin wani, ka ƙi shi. To kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya sanar da sauran mala'iku, wato wane faɗan wane, Allah yana ƙin shi, kuma ku ƙi shi. Sai su ƙi shi. To kuma a ƙarshe mi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jeho ƙin wannan bawan cikin zukatan mutane a nan gidan duniya. To ina riba game da ka bar Allah ka riƙi wani? Ina riba na ka zaya kana ma Allah abokanan tarayya? Allah ba ya san wannan. Da haka ya ku ‘yan uwa musulmi, duk abin da za mu ya zamanto manuhanmu Allah ne. Duk abin da za mu in dai ibada ce, ya zamanto manufarka Allah ce. Kai, wasu malamai suna ganin ko ilimi za ka nema, ko da ka ilimin nan ba na addini ba ne, ya zamanto kai ka gyara niyyarka. Ko ba gane ba, ka gyara niyyarka don Allah, to sai Allah Maɗaukaki ya baka ilimin mai albarka, kuma sai ya zamanto niyyarka ta sa wannan ilimin ya zamanto maka sanadiyya ce ta shiga aljanna. In muka ɗauki, ka ɗauki ilimin alƙur'ani, ka ɗauki ilimin hadis, ka ɗauki ilimin fiqh, ka ɗauki ilimin lughal arabiyya, duka waɗannan a zahirin kana ga mutum ba zai yi su ba ba don Allah ba. Ko? Mutum zai yi su ne don ya fahimci addinin Allah, don neman yarda Allah. To mu dawo ga ilimin muka wannan na rayuwa. Sai zamanto kai ɗan boko ne, amma niyyarka sai ka tsarkake niyyarka, ilimin nan zan neme shi don Allah, don in taimaka ma addinin Allah. To wannan ilimin za Allah Maɗaukaki zai baka shi, kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da kai, kuma sai zamanto wannan ilimin ka neme shi don Allah, to kuma sai zamanto ya zame maka sakamako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga kyakkyawan niyyarka, gwargwadon irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Shi yasa malamai ya daga cikin tsarin sharuɗa na abin nan neman ilimi, to nakan gaba da suke sawa shine ikhlas. Ka sa ikhlas, ka sa niyyarka dan Allah ne za ka nemo wanga ilimin.
Ba kana yi ba ne don a ce maka malami, ba kana yi ba ne don kai ma a sa ka cikin jerin malamai. A'a, Allah ne manufarka. Yanzu Allah ta'ala shi zai ɗaga darajarka irin yadda baka tunani. Na'am, amma lokacin da ka sa maksad naka ba Allah ba ne, to wallahi sai Allah ya ƙyale ka, sai Allah ya barka, tunda ba Allah ka sa gaba. Yanzu idan ka ɗauka ɓangaren boko tsantsa, ka hidda ɓangaren da za a ce ma wannan Franco Arabci, wanda ciki akwai wani ilimi na addini, akwai wani ɓalɓeshi, da shi ma dai ɓalɓeshi za a cewa wani abu da ake karantarwa nami na addini a ciki. To idan ka tawo ɓangaren boko tsantsa, ilimi ne wanda za ka ce baya da alaƙa kai tsaye, kana iya cewa haka, ko ba haka ba? Domin ilimi ne wanda babu ba a karantar da kai tauhidi ciki. In ka ga malami a ɓangaren boko yana karantar da kai tauhidi, to ba cikin program ɗin da aka bashi ba ne. Ana fahimta? Ba wata matar wadda take karantar da tauhidi, babu wata matar cikin waɗannan wadda take karantar da kai ibada, ba wata matar ciki wadda take karantar da kai hatta mu'amala a addinance, babu. To amma idan ka kyautata niyyarka, ni wannan karatun da nake yi ina yi ne dan Allah, dan in nemi yarda Allah da shi. Ma'ana idan na wannan ilimin zan yi ƙoƙari da shi in taimaka ma 'yan uwana musulmi, zan yi ƙoƙari da wannan ilimin in taimaka ma addinin Allah. To kaga wannan niyyar taka sai ta juya maka wannan karatun naka na boko, sai ya zame maka abin da zaka samu lada da yarda a wurin Allah subhanahu wata'ala. Amma ka ɗauka idan muka dawo ɓangaren Franco Arab, ai kaga akwai wani ilimi na addini. To ko ita ya zamanto niyyarka ba Allah ba ce, kai manuwarka ba Allah ba ne, manuwarka kawai mi? Manuwarka kawai mi? Diplom, ka samu diplom kawai. Ko? Allah ba zai baka lada ba. Bari in tau muku ƙarara, Alƙur'ani ne na sa gaba, ina ta harda, ina ta harda, amma fa manufa ta ba mi ba, ba wai ina karanta ba ne saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na irin daraja da yarda da ɗaukaka da Allah Maɗaukaki yake ba ma'abucin karatun Ƙur'ani. A ni ba manuhata kenan ba. Tana yiwuwa na yi ko ina yi, Allah ya tsare ni, kawai ina yi ne don ni, don a sa ni cikin hafizai. Ko kuma ina yi ne don in je musabaka ta ƙasa, kawai har da nake wannan ita ce manufata. Ko kun fahimta? A ina yi ne don in je musabaka ta duniya ko kaza, ba ƙur'ani ba ne na karanta? To tunda maƙasad ya ɓaci, niyya ta ɓaci, wallahi baka da lada wurin Allah. Baka da lada wurin Allah. Amma idan ya zamanto dama abu ne da ake yi don Allah, to kuma sai ka yi shi don Allah ɗin, to nan ne za ka sami yarda a wurin Allah. Amma idan ka dawo ɓangaren ilimin boko, ka ɗauka tun daga waɗannan matar da ke da kwai, tun daga mat, ka ta yi abin nan fizik, ka ta yi wane ne da sauransu, dama ilimin mutane ba don Allah ba. Ka ga nan in ka yi su, ko da ba ka samun zunubi wurin Allah, ba ka samun zunubi. A ni na yi ne ina so don in ƙware in zamo wajen mat, ba kamata. Ba ka da laifi ko da baka ce ba don Allah kake yi. A'a, na yi ne don in ƙware a wannan ɓangaren, ɓangaren likitanci ne, na yi ne don in samu ilimin likitanci in ƙware. Dama shi ilimi ne da ake yi don mi? Don duniya. Kuna fahimta? Abin da ke bambancin shi da ilimin addini, shi ilimin addini dole ne tun harko ya zamanto kayi niyya don Allah. Ku fahimta jama'a. Amma ilimin duniya Shi in ka juye niyya ta koma dan Allah, to kuma Allah Maɗaukaki sai baka lada. Amma in kai dan duniya, to kuma baka da layurin Allah. To amma shi ilimin addini, idan ya zamanto manuhata da niyyata ba Allah ba ne, duniya ce, to nan kuma Allah Maɗaukaki ba zai bani lada ba, kuma na yi mi, kuma na yi laifi, ba ladai kuma sai asara. Da haka ya ‘yan uwa, musamman ɗalibai, mu yi ƙoƙarin gyara zukatanmu, mu yi ƙoƙarin gyara niyyanmu, domin duk lokacin da ka gyara niyya ka yi zamanto alaƙarka da Allah ita ka kalla a wannan ilimin da kake yi, to Allah subhanahu ta'ala shine zai maka komi, zai shige maka komi. Amma in ya zamanto mutum ya yi watsi, babu niyya ta gari, niyyar ba Allah ba ce, babu ikhlasi ciki, to shi kenan al'amari ya lalace. Da haka ga dukkan alamu ina ganin ne kamata in dakata. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, ɗan abin da muka karanta Allah ka sa mai albarka, Allah ka ba mu ikon gyara niyoyinmu. Sannan kuma abin da nake so in tuna ma 'yan uwa, kuma ba laifi ko da tahiya ta tahiya, kana iya canza niyya, kana iya canzawa. In can baya kayi tayi, to ba ka cewa to tunda dai an tahi, a'a, yanzu kana iya canza niyya, kana iya canza niyya. Kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa ilimin nan da farko mun neme shi ba dan Allah ba, ya ce amma fa'a ba an yakuna illa lillah. Amma ilimin in dai ka to sai ya kiya, dole sai dan Allah din. Ana fahimta kenan, ko da can babu niyya kyakkyawa, ba laifi yanzu ka canza niyyarka, ka gyara ta a tunkari gaba abin da ke gabanmu, Allah subhanahu wataala ya sa a cin mashi. Eh, kada mutum ya ce a to ni dama ai tun farko niyya ta ni bari in bari. A'a, gyara niyya kuma ka daddage, insha Allah Allah subhanahu wataala zai baka lada, zai karɓa abin da kai. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, abin da muka karanta na daidai ka ba mu lada, kurakurai Allah ka gafarta mu kuma mu dan gaba mu gyara. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala ka biya dukan buƙatunmu da buƙatun ƴan uwa da suke bar addu'o'i. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala ka ba mu ilimi mai amfani. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, akwai dattijawa uwayenmu a cikin wannan unguwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala ka musu rahama, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Muna roƙonka ya Allah, marasa lahiya na al'umma ta musulmi gabaki ɗaya Allah ka ba su lahiya, waɗanda kuma suka rigaye mu Allah subhanahu wataala ka musu rahama. Muna roƙonka ya Allah ka mana kyakkyawar cikawa, Allah ka arzuta mu da ikhlasi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.